Assalamu alaikum wa rahmatullahi uwa masu bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai suna Center Technology. Barkanku da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu, da fatan kowa da kowa yana lafiya. Ba tare da bata lokaci ba, yau zan muku bayani ne akan wani application mai suna Parallel Space. Ga application ɗin kamar haka. Shi wannan application ana amfani ne da shi domin ka haɗa applications ɗin wayan da ba a iya haɗa su a cikin waya ɗaya. Misali kamar WhatsApp, kana so ka buɗe WhatsApp account kaman guda uku ko huɗu ko biyar ko kuma 10. To amma dai sanin mutane kun riga kun san cewa ba zai yiwu ka haɗa WhatsApp kaman guda 10 a waya ɗaya ba. To amma sakamakon samun wannan application mai suna Parallel Space, kun gan shi nan gashi har guda biyu a cikin wannan wayar. Za ka iya amfani da wannan Parallel Space ɗin ka haɗa application ko da sun kai guda 10 ne a cikin waya ɗaya. Misali yanzu bara in shiga cikinsa in nuna muku yadda aka yi na haɗa WhatsApp a cikinsa da kuma yanzu misali ga normal WhatsApp ɗina wanda nake amfani da shi, bari in shiga ciki kamar haka ku gani. Kun ga wannan shine normal WhatsApp ɗina da nake amfani. To bara kuma in shiga cikin wancan, bara kuma in shiga cikin wannan Parallel Space ɗin, za ku ga wani WhatsApp da na ƙara buɗewa cikinsa. A shi wannan application da kuke gani ana amfani da shi wajen haɗa sauran applications wanda ba sa iya haɗuwa a waya ɗaya, amma da taimakon wannan application ɗin za ka iya haɗa dukkan application ɗin da kake so a cikin waya guda ɗaya. Yanzu misali kun ga nan ga normal WhatsApp, ga GB WhatsApp, wanda a can baya ma kun ga GB WhatsApp ne a cikin wayar. To haka da zaran ka sauke shi a Play Store, shi wannan application ɗin za ka rubuta sunan shi ne gashi a daidai nan wajen haka, sai ka sa searching a Play Store. In ka ga dama ka sa Parallel Space ɗin nan, akwai multi space, akwai su dai kala kala dai, amma dai mu yanzu da wannan da shi za mu yi amfani. Gashi Parallel Space, ga sunan shi a haka. Ka tabbatar ka kwafi wannan sunan daidai yadda yake ɗin nan, sai ka je ka yi searching a Play Store, za a baka shi. Da zaran ka yi downloading ɗin shi, kana shigowa za ka gan shi da wayannan jerin application ɗin, ga su nan wayannan haka. In ka ga dama kana so ka ƙara, misali wannan WhatsApp ɗin idan bai yi ma ba, kana so ka ɗora wani kalan WhatsApp ɗin ne ko Telegram, gashi Gmail, ga Facebook, ga su nan dai. Misali kana so ka ƙaro wani application ɗin a cikinsa, to inda aka sa ɗan plus ɗin nan shi za ka taɓa, misali kamar haka. Da zaran ka taɓa shi kamar haka, ga nan za ka ga duk sauran applications ɗin da suke kan wayarka, za ka zo ka gan su a wannan wajen. Kawai da application ɗin da kake so ka ɗauko. Yanzu misali bara mu gwada da wannan PDF ɗin. Misali bara mu ɗauki wannan PDF ɗin shi ma mu shigar da shi can. Za mu iya. Gashi in ka taɓa shi ka yi ticking ɗin shi, sai ka zo na nan wajen nan, sai ka taɓa wannan ɗan alaman nan gashi kamar haka. To kun gani gashi ya zo, shi ya zo mana cikin wannan Parallel Space ɗin. To kuma haka zalika inda za ka koma kan wayar can ma za ka je ka ƙara kallon shi. Gashin nan a nan wajen kun gani ya zama guda biyu. To haka ake haɗa applications ko da guda nawa kake so ka haɗa a cikin wannan shi wannan Parallel Space ɗin.
This app will let you use your phone.
Misali gashin nan haka haka. Yanzu wannan in na ga dama WhatsApp ko sun kai guda 10 nake so in haɗa akan wannan wayar, zan iya haɗawa ta hanyar wannan Parallel Space ɗin. Kun ga wancan WhatsApp ɗina ne da na shiga, to yanzu wannan shi ma wani WhatsApp ɗin na ƙara buɗewa. Yanzu misali bara in shiga ku kalli kalan shi, shi ma da bayanan da yake ɗauke da shi. Bari a ɗan gama wannan searching ɗin, yana search ne, bari ya ɗan ƙarasa. Bari ya gama searching ya buɗe mana. To kun gan shi, kun ga shi wannan ba ma saƙonni da yawa a cikinsa. Gashin nan, gashi daga buɗe shi kun gani saƙonni sun fara harbawa a ciki. Gashin nan gabaki ɗaya chat ɗina da mutum uku ne ma a cikinsa shi wannan. To haka haka, kun ga shi wancan saƙonnin da suke kan wancan sun fi yawa. Kun gani gashi shin nan haka, saƙonnin da suke kan wannan kun ga ba su da yawa, mutanen da na yi chat da su ma ba su da yawa. To haka haka dai shi wannan application ɗin gaskiya yana da matuƙar amfani sosai. In dai ka riga ka amfana, in dai ka riga ka kalla wannan bidiyo, ka daure ka yi ƙoƙari ka nemo wannan application domin zai taimaka maka wajen Gabatar da sauran harkokinka da kake da buƙata da su. Yanzu misali kana da WhatsApp ɗin da kawai shi iya harkokin chat kake da mutane da shi, to kuma in kana so ka ware wanda shi kuma iya kawai business kake so ka riƙa yi da shi, ko kuma dai wani abu dai daban dai wanda ka tsara wa rayuwarka dai haka, za ka iya amfani da wannan application ɗin cikin sauƙi ba tare da wani matsala ba. In ka ga dama, ko WhatsApp ɗin abokinka ne ma yake buƙata ka ɗan ɗora mishi a wayarka, idan ma misali shi wayarsa ta samu matsala ko kuma dai haka dai kafin ya dawo da wayarsa dai ya sayar da wayar shi kan ya dawo da wayar shi, to duk za ka iya amfani da wannan application ɗin domin ka tara WhatsApp ko da sun kai kala nawa ne. Haka in Facebook haka, kai ko ma wane kalan application ne za ka iya haɗawa domin ka tara su a cikin wayarka kala kala daban daban haka. To da fatan dai an fahimci wannan bidiyo. Sannan masu kallon mu, idan yau ka fara zuwa wannan channel, kada a manta da subscribe, a taɓa alamar ƙararrawa, a zaɓi all. Ta haka ne da zarar mun saki sabon bidiyo YouTube za su sanar da ku ba tare da wani matsala ba. Mu haɗu a bidiyo na gaba.